Sunan da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka zaɓa musu, ko a ce ya zaɓa musu. Menene nisbar musulmin da suka fi alfahari da nisbansu zuwa ƙungiyoyinsu ko ƙawa'if ɗinsu? Menene nisban al'ummar da a cikin al'ummar musulmi a aikace, ba ina magana a baki ba, a aikace suka fi aiki ga wasu ƙungiyoyi da suke ciki, suka fi ƙoƙarin tabbatan wannan ƙungiyar da suke ciki akan tabbatan wannan asalin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su, ya gaya musu: wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimin min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas. Zuwa ƙarshe. Menene nisban waɗanda suka fi alfahari da faɗin Allah: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun? Menene nisban waɗanda suka fi alfahari da qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun muslimun. Menene nisban waɗanda suka fi alfahari da wannan? Menene nisban waɗanda suka fi alfahari da al-intima'atu ta'ifiyya, suka fi kira zuwa ga wannan al-intima'atu ta'ifiyya din, suka fi tura lamarin al-intima'atu ta'ifiyya har ya zama in aka ce al-muslimu akhul muslimi, abinda ɗan ɗariƙa yake fahimta shi ne ɗan ɗariƙa ɗan uwan ɗan ɗariƙa ne. Abinda ɗan izala yake fahimta shi ne ɗan izala ɗan uwan ɗan izala ne. Abinda ɗan shi'a yake fahimta shi ne ɗan shi'a ɗan uwan ɗan shi'a ne. Amma ainihin abin da Allah ya faɗa, ainihin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, ina muke a aikace? Akwai bambanci tsakanin suna da shi'arar da faɗi da baki da kuma tabbatar da waɗannan shi'arar ɗin a aikace. Yanzu a ƙasashenmu abin da muke alfahari da shi, misali ɗauka a nan, shi ne za ka ga ana magana mafi yawa mu ɓarayi mun kwafe makwafin musulunci. Sunan da Allah ya raɗa mana, ina Ahlus sunna zai ce maka ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Saboda haka ai ga yana, saboda haka sunana na Ahlus sunna na samo shi a faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai wannan ba lakabi ba ne, wannan umurni ne da aiki. Kuma yanzu ya za ka yi da idan khawarij, khariji ko afwan mu'tazili ne suka ɗauki wannan ƙa'ida da su da ƴan shi'a suka zo suka ce maka to ai mu ma sunan mu ahlul adli, saboda haka Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli, saboda haka mu ma su Allah ya umarni da abin da muke kai, yadda manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati, haka Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli. Ko ibadi wanda suke kiran kansu ahlul istiqama yazo ya ce maka ai mu ma Allah ya umarni da aqim wajhaka lid-dini hanifa. Ko ɗan shi'a ya zo ya ce maka ai Allah ya yi magana annabi Nuhu ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. To duka wannan muhimmin abin da nake so in faɗi akan wannan nukta ita ce ko shi kada mu shagala da sunaye, kuma ba abin da yake wahalar da sai shagala da sunaye daga ma'anoni. Babu shakka riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajibi ne, sifanta da riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajibi ne. Amma shin sunnan nan ƙungiya ce da kawai kana yin registration Zama ɗan ita, sawa'un kana kan karantarwanta ko ba ka kan karantarwanta, shin shi kenan dan ka naɗa tasbaha a hannu, ka yi layin maukibi, ko shi kenan ka zama sufi akan ma'anonin da muka sani na tasawuf da tazkiya? ولست أمنح هذا الاسم غير فتى صافى فصوفيا حتى سمي الصوفي. Shin kawai intisabi ne na harshe, ko sifofi ne da ayyuka, ko ɗaukar ɗabi'u ne da halaye? Yana so nuna mana gaskiyar magana, addinin nan fa, addinin Musulunci, Allah Ubangiji ya yi mana umarni da shi. Kuma in ma za a ce a cikin addini da wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu haɗu, a ina Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu zauna a same mu, to abin da Allah ya ce shine aljama'a. Abin shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisin da aljama'a din suka rawaita: alaikum bil jama'ati wa iyyakum wal furqa, fa inna al jama'ata rahma wa inna al furqata azab. Ko zuwa ƙarshen hadisi. Malamai sun yi maganganu ne ake nufi da jama'a. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yace al-jama'a shine as-sawad al-a'zam, mafi yawan musulmai, inda mafi yawan musulmai suke, to nan ne jama'a. Umar ibn Abdul Aziz, Allah ya kara masa yarda, ya ce a al-jama'a su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk inda sahabban manzon Allah suke, nan ne jama'a. Mafi yawan malamai kamar Abdullahi ibn Mubarak da Ibn Rahawayh da dama, musamman malaman usulul fiqh, suka ce al-jama'a su ne al-a'immatul mujtahidun, malamai wanda suka kai makamin ijtihadi, su ake cewa jama'a. Saboda haka duk inda suka bi, to nan ne mas'alar amsan abin da Sheikh Nurain ya faɗa a cikin muqaddima. Wato addinin nan akwai hiwa, amma hiwa ɗin nan yana wajen malamai ne, malamai ne suka aje bawabin ɗinsa. Addini ba kara su da yake ba, ba kawai shi kenan da mutum ya je ya koyi larabci kaɗan, ya ɗan koyi wasu mabadi, sai ya ɗauki Alƙur'ani ya karanta ya ce ga hukunci ya gani a cikin Alƙur'ani, sai aiki da shi. Ba haka abin yake ba. Dole ka koma ka san wasu ƙa'idoji malamai suka aje cikin mu'amala da nassu idan aka sami nassu. Ka koma ka san wasu ƙa'idoji malamai suka aje cikin istinbati ko cikin ijtihadi idan aka rasa nassu. Wannan magana ce mai faɗi, mai tsawo. Kamar yadda kuka sani, duk sabanin da ka gani, duk sabanin da ka gani a tsakanin malamai, to ba zai yiwu ba sai dai tsakanin malami da jahili. Amma in dai tsakanin malamai in ka ga saɓani, to ko dai ya zama sabanin daga nassi ne, kuma haka ɗabi'ar nassi yake. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a zamanin sa zai magana, sahabbai zai fahimta daban-daban. Kuma addinin Musulunci kadai aka samu wannan karatu, mutum biyu, ɗaya ne gabas, ɗaya ne dama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk sun yi daidai. Ɗaya ne yamma, ɗaya ne hagu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk sun yi daidai. Man ijtahada fa asaba falahu ajran, wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid, wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid, wa man ijtahada fa asaba falahu ajran. Dukansu suna da lada, dukansu sun yi daidai. Saboda wata ka'ida da malamai suke cewa la inkara fi masailil ijtihad. Dan shi munkari, al-munkar, shi aka umarni da inkari a kansa. Ko ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, al-munkar. Shi kuma ijtihadi ba zai taɓa zama munkari ba, amma ya za a yi ijtihadin nan ba zai zama munkari ba? Wani ijtihadi, a wani yanayi? Wannan su ne dawabit da malamai suka aji. Ba na son in shiga cikin wannan tafasir din, domin tafasir din da ƙiƙa, amma sun fi mu'amala, sun fi alaƙa da matsalolin furu'a.
To yawanci kuma saɓanin da yake haifar da matsala da rigingimu cikin al'umma ba saɓani ne na matsalolin furu'a. Saɓani ne a cikin abin da malamai ke kira su al-usul. Saɓani ne a cikin abubuwan da za a kira su matsalolin aƙida. Ko da yake kalmar aƙida tana cikin kalmomi fararru samammu marasu asali a cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ita kalmar kanta. Amma ma'anonin abin da ta kunsa ma'anona ne masu girma. To saɓani ne a cikin abubuwan da suka shafi waɗannan abubuwa. To amma har saɓani a cikin irin waɗannan misalai, abin da kuke buƙatar ku tuna shi ne ba su kansu malamai sun yadda wani lokaci za a iya saɓani, domin shi wata matsalar usul da za ka ji wasu suna rufe ƙofar saɓani a ciki, cewa saɓani kawai a cikinsa saɓani tsakanin muttabi'u da mubtadi. Daga nan aka samu mubtadi'a, wato duk wanda ya saba a cikin wani abu a usul ya zama mubtadi, ya zama dan bid'a. To sifan dan bid'a ma ba laifi, za mu dawo kanta, amma kafin ita ko har yanzu kuma akwai wanda ba sifan dan bid'a suke shimfiɗawa ba, sifan kaulasa suke jifan wanda ya saba da su a cikin matsalolin usul. Wannan kuma matsala ce mai tsawo mai zurfi, inda lokaci zan ɗan yi ta'aliki kaɗan in ga yadda magabata suka yi mu'amala da ita. Abin da ya sa zan ishara zuwa ga wannan, saboda kada almajirin ilimi ya ji ne karo da wannan ya ce ai gashi al'imamu wane ya faɗa, ko gashi al'imamu wane ya yi. Al'imamu wane ba masumi ba ne, wannan min zarrati ne daga cikin kurakuransa. Lokacin da al'imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara masa yarda, ya faɗa kamar yadda ɗansa Abdullahi ibn Ahmad ya ruwaita, shi ne farkon abin da ya buɗe littafinsa da shi Kitabun Sunna, cewa duk mutumin da yake itikadin a ma'anan abubuwan da wanda ake kira jahiliyu suke faɗa na tanzihin Allah daga zama a wani waje, duk mutumin da ya yi itikadin wannan kafiri ne, wanda ya yarda da su ma kafiri ne, wanda bai kafirta su ma kafiri ne. Kaga wannan maganar in zalla ce ne, saboda yadda ya faɗi wannan magana sai ka kuma koma sai ka ga shi kuma al-Imam Abu Hanifa Nu'man kila a cikin al-Fiqh al-Awsat Ibn Muti' ya ruwaita, ko da yake malamai suna magana, wasu suna ganin duk abin da ya shafi aqidar Abu Hanifa za a cire daga al-Aqidatu Tahawiyya kawai, ba za a ɗauka daga al-Fiqh al-Awsat na Ibn Muti' ba saboda maganganun su. To amma dai ya faɗa an nakalta, kuma al-Izz ibn Abdussalam a cikin Hallul Rumuz ya tabbatar da cewa al-Imam Abu Hanifa ya faɗi wannan, cewa duk wanda yake itikadin tahayyuz ga Allah ya kafirta, wanda bai kafirta shi ba ya kafirta. Misali, za a ga maganganu ana cikin nawa irin su Imam Malik da Imam Shafi'i akan matsalar tahayyuz, kamar yadda Imam Ibn Hajar al-Haythami ya nakalta daga Imam al-Qarafi, shi ma makamancin wannan magana, cewa a cikin ɗaya daga cikin littafansa cewa al-Imam Malik da Imam Shafi'i su ma sun faɗa haka akan tahayyuz, duk wanda ya da'awar tahayyuz ga Allah ga matsayinsa. Wannan za mu dawo kan shi. Na farko yana da alaƙa da matsalar fiqh takfirul mu'taqad da takfirul mu'ayyan. Matsala ce mai zaman kanta, za mu dawo kanta, amma abin da nake so in ishara zuwa gare shi kawai, malamai fa a addini sun yadda ana saɓani a matsalolin usul, matukan dalili da wannan matsalar ta dogara da shi dalili ne zanni, dalili ne zanni, sawa'un zanniyatu thubut, kamar duk hadisan ahad. Shi yasa zaka ji malamai suna faɗa maka cewa ba a dogara ga hadisan ahad a cikin tabbatar da matsalolin aqida, saboda a wajensu zanniyatu thubut ne. Da ɗaya matsalar saɓani ne wajen Sun tafi akan sabanin haka, amma a wajen malaman aƙida wannan shi ne asali. Watan jamhuru ahli sunna wal jama'a. Ko zanniyatul dilala, wanda mafi yawan nassoshi zanniyatul dilala, mafi yawan nassi da ka sani, ayoyin Qur'ani da ka sani da hadisai da ka sani, mafi yawan su dilala su zanniyi. To saboda haka kowane ɗaya daga cikin wannan zai iya sawa ya zama dalilin saɓani a cikin matsalolin usul tsakanin malaman musulunci. Da haka ba abin korewa ba, ba abin wani musulmi wani kafiri ba dan an sami saɓani a cikin matsala ta usul. Da haka me muke buƙata? Abin da muke buƙata a farko dai, alhamdulillah, an yi nasara gwargwado kamar yadda Shek ya faɗi cikin kore jefe-jefe da kalmar kafirci a cikin al'ummar musulmi. An yi nasara mai girma a cikin haka, ko da yake a ya ake cewa irin har yanzu akwai sauran rina a kaba, har yanzu akwai sauran rina a kaba, saboda akwai wasu munazziru, akwai wasu karance-karance da matukan suna nan suna cikin al'umma, to ba mamaki a ci gaba da samun huzur ɗin wannan jifan juna a tsakanin al'ummar musulmi da kafirci. To amma fa malamai suna da yadda suka yi mu'amala da irin waɗannan abubuwa, ba su bar su kara su ba su bar su kara su. Ina so mu tuna abu na farko, addinin musuluncin nan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana shi. Mun san yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da ya ake sanin musulmi. Allah bai bar wannan abu ya. Mun sanya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa kuma ya ya aikata. Allah ya gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum salama wa assalama lasta mu'mina. Mun san yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana: umirtu an uqatila nasa, a faɗi kenan, hatta yaqulu la ilaha illallah, zuwa ƙarshe. Fa idza qaluha wa qaluhu asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. A faɗi mun san yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace ya aikata wannan ta hanyar in ya zo gari ana cikin jihadi zai tsaya zuwa asuba ya ji za a yi kiran sallah. In ya ji kiran sallah sun ambata a faɗi kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, to ba a tsayawa a ce a zo a yi musu jarabawa a aƙidarsu, sai a ce musulmai ne, sai a kewaya a wuce. A aikace me nake nufi da wannan? Addinin musulunci yana lura da musuluncin musulmi ne daga furtawan bakinsa. Idan ya furta la ilaha illallah, shi kenan, asima minna damahu wa malahu. To babu ridda, babu abubuwan da ke warware wannan la ilaha illallah. Shi ke nan don mutum ya furta la ilaha illallah asima minna damahu wa malahu, akwai ridda. Amma mai malamai suka ce? Sai suka ce laisa kullu man waqa'a fil kufr waqa'a al-kufru alayhi. Ba duk mutumin da ya aikata abin da kaddara kafirci ne ba ya zama kafiri. Zai iya aikata abu, abin kafirci ne, amma shi ba kafiri ba, saboda jahilci ko saboda tawili, saboda jahilci ko saboda tawili. Saboda haka malamai suka ce ba za a ce masa kafiri ba har sai an yi iqamatul bayyina alaihi, an tabbatar masa da hujja, an bayyana masa da wannan abin, an gane ya fahimta, amma ya ci gaba da bijirewa. Wasu aka wannan mutumin ya zama kafiri ko ba saboda jahili mafi yawa. In dai har ɗabi'an sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai riƙa ce mutane wane a har yanzu da ragowar jahiliya a cikin ka.
Da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai shi ne ƙarshen mukamin da duk wani mai mukamin da ba annabi ba zai iya kaiwa. Amma mutum ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekaru da yawa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi har yanzu akwai ragowar jahiliya a tare da kai. To ina ga kuma wani koma bayan su? Suna da babu mamaki a sami abubuwa wanda suke wannan abin a hakikan shi fita daga musulunci. Ina yawan ba ɗan uwa misali da aikin Ibn Taymiyyah rahimahullah a cikin wannan mas'ala. Wasu suna yawan zuwa masa jayayya, suna zuwa don muƙabala da shi. In suka faɗi magana ya ce haka kuka ce, ce haka kuke faɗi kuwa? Ce eh haka ya ce mun faɗa. Ya ce da kun san ma'anar wannan abin da kuka faɗa, wallahi da kun kafirta. Amma ba ku kafirta ba saboda ba ku san ma'anar shi ba. Ku je kuna nan musulman ku. Nan wajen kuma da wata nukta muhimmiya. Muhimmiya ƙwarai. Da kun san ma'anar abin da kuke faɗa, ai ba ku san ma'anar ba. Amma me yake faruwa? Suna da ma'anar da su suke nufi da wannan abin, saɓanin ma'anar da shi yake sauke maganar nasu a kansa. Domin da yawa zan iya cewa kila fiye da 90%, fiye da 90% abin da muke ilzamin usulunmu da shi. Muke ilzamin su da shi muna cewa kun zama kun yi ridda saboda kaza, ko kun zama zindiƙai, ko saboda kun zama kaza saboda faɗin wannan. To ko ba faɗi nisba na ce 90% ba, to aƙalla 3 bisa 4 wallahi ba haka suke nufi ba. Wannan ma'anar da ka fahimta kai ka kafirta shi saboda shi, wallahi shi ba wannan ma'anar yake nufi da wannan abin. Ma'anar da yake nufi daban, uzurinsa daban akan wannan abin da yake ya fahimci shi daban. To shi kuma duk mutumin da ya riƙe wani abu da ta'awili domin shi musulunci shi ya ce la ilaha illallah yaqini. To kuma mun san asali ne, shi ne asali na farko ma, ko ɗaya daga cikin manyan usul ba shi ne na farko ba a cikin alqawaid al-fiqhiyya kubra, al-yaqin la yazulu bi-shakk. So dole dole kan ka ce mashi kafiri sai ka sami yaqinin abin da ya kankara la ilaha illallah, sai ka sami yaqini. To wajen samun yaqinin nan shi ne wata rana wani ya aiko min wani hoton wani bidiyon wani yana magana da cewa Allah ka yi salati ga malamin shi wani, ya faɗi sunan malamin shi, Allahumma salli ala malam wani, ya faɗi malamin sa. Sai ce mu shi a ganin sa wannan da ne ce a jahilci ai ko kusa bai hanya da hanya da ba, jahilci ne. Saboda a shi a fahimtansa, tunda Allah subhanahu wata'ala misali ya manzo Allah ya ce man sallallahu alaihi wasallam wahidatan sallallahu alaihi biha, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gane yana salati ga mutane, Allahumma salli ala ali fulani, Allahumma salli ala ali fulani, sai ya ɗauka shi ma zai iya cewa Allahumma salli ala malamin shi ko abokinsa ko shehinsa ko wani. So ba abin da ya haɗa wannan abin, ba abin da ya haɗa shi hanya da ridda. To makamantan irin waɗannan suna nan da yawa. Sannan akwai nukta muhimmiya wanda take da alaƙa da wannan. Don mutum ɗan izala baya nufin duk abin da Muhammadu ibn Abdul Wahhab ya faɗa ko yake itikadi wannan mutumin yana faɗin wannan magana ko yana itikadin sa, ba ya nufin haka. Ba ya nufin kai ilzamin wannan mutumin da mawqifin da duk wani mawqifi na malaminsa. Zai iya sabawa da malaminsa tunda ba wajibi ba ne. Idan ya shehu ko ce shehi ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Kin yi magana wai daga ground da muka asasa na farko ko? In har zai ce idan sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar fa ma wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Shi ke Ashe ba duk abin da yake cikin wani littafi na wannan makarantar shi ne ya zama ma wanda yake cikin wannan makarantar ko na wannan aƙidar ko na wannan fahimtar addini ya zama ma wanda yake cikin wannan fahimtar dole ya ɗauke shi ko ya ɗauke shi. To matsaloli ne tattare da wannan da dama. Sannan kuma ƙoƙarin da mutum yake yi, wanda ya ce kaza, to ai lazimi akwai abin da malamai kuke kiran shi takfirul ilzami ko al-kufrul ilzami. Wannan magana yana nufin kaza ke kaza kuma kafirci ne, dan haka wannan magana da kai ya zama kafirci. Ai babu wannan wajen malamai. Ƙa'ida ce sananniya, lazimul qawli laysa bi qawli, lazimul qawli laysa bi qawli. Abin da yake lazimin magana ai ba magana ba ko lazimin sa kace kai ba, saboda haka lazimin sa kai ka san lazimin sa, amma shi abin da ya faɗa ba ba ne. Saboda haka uwa, a taƙaice abin da nake so a ce, a babban abin da muke buƙata guda shine tarami bil alqab, jefe-jefe da alqab. Me muke buƙatar mu yi domin shimfiɗawa hiwa a bi'an al'ummar musulmi foundation nagartacce? To wannan shi ne abin da a ainihin muhadarar ya kamata ya zama a an yi magana a kai. Na farko, shi ne abin da muke ishara zuwa gare shi, cewa zimman kowane musulmi tana barranta daga lokacin da ya furta da harshen shi la ilaha illallah. Musamman wannan ya zama ɗan uwan duk wannan ƙa'idojin kowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: al-muslimu akhul muslim la yazlimu wa la yahduruhu wa la yuslimu, da duk sauran irin waɗannan hadisan sun hau kansa a daga lokacin da ya furta. Idan kana ganin yana ittikadin nawaqif ɗin wannan abin da ya furta, to ka'ida za a kai shi wajen malamai ne ko alƙalai su tabbatar da wannan. Kai ba haƙƙinka ba ne, kai haƙƙinka a matsayinka na malami, idan kai malami wato mai karantarwa, to shi ne ka karantar da abin da yake warware wannan shahada. Amma wane ne nashi ya warware, to wannan ba haƙƙinka ba ne, haƙƙin alƙali ne. Abu na gaba, akwai abubuwan da ake kira ad-da'a'imul akhlaqiyya li fikr al-ikhtilaf. Ad-da'a'im al-akhlaqiyya li fikr al-ikhtilaf, Allah ya saka wa babban malami Dr. Yusuf Qaradawi, ya faɗi a cikin littafin shi As-Sahwa al-Islamiyya bayna al-ikhtilaf al-mashru' wa at-tafarruq al-madhmum, ya kawo waɗannan addu'a'in ɗin al-akhlaqiyya. Me ake buƙata don a zauna lafiya tsakanin malamai? Me ake buƙata domin a zauna lafiya tsakanin al'ummar musulmi da junansu? To, a zan iya cewa ina da halar dukkan malamai nan, na ga sha ƙarfe 1:30 har ta wuce zuwa waɗannan addu'a'in akhlaqiyya ɗin, kuma ina goyon bayan dukkan abin da ya faɗa a cikin waɗannan ƙa'idojin. Amma kafin nan, abin da zan faɗi kaɗai shi ne gaskiyar magana, addinin musulunci ya shimfiɗa ƙa'idoji na rayuwa. Shi ya sa muke da ilimi mai zaman kansa wanda yake zaune domin lura da ya ake. Mafi yawan malamai in suna wallafa littafi, za ka ga suna kiran shi a ilmul usuli wal jadal. Ilmul usuli wal jadal, abin da yasa ake cewa ilmul usuli wal jadal a wancan lokacin, saboda ilmul usulul fiqh ilmi ne a jadal wanda ya halatta, abin da suke nufi da jadal kawai billati hiya ahsan, wato tattaunawa a cikin ilimi, menene ka'idoji na ilimi. Akwai ka'idojin akhlaqiyya girma wanda Imam Ghazali, Allah ya kara masa yarda, ya yi bastin su a muqaddiman a Ihya Ulumuddin.
Yaya za ka tattauna da ɗan uwanka? Daga cikin ka'idojin, misali, ka tabbatar ka fi son jin gaskiyar daga wajensa akan yadda kake son ya fito daga bakin. Idan baka kai wannan mukami, ka kai kana son gaskiyar ta fito a bakin shi, ka ji ta, ka ɗauke ta fiye da yadda kake so ta fito a bakin ka dan ka zama kayi galaba, ba ka kai ka tattauna ba, kai ka yi wa. To wannan ba matsalolin da zan shiga ciki ba ne. Muhimmin dai abin da nake son shara zuwa gare shi, alƙawa'id ilmiya waɗanda malamai suka aje. Waɗannan alƙawa'id ilmiya ne, su ne ilimin usulul fiqh, shi ne ilimin usulul fiqh. Shi yasa za ka ga malamai da dama yanzu suna mai da al'umma zuwa ilimin usulul fiqh, domin in baka fahimce shi ba, ba za ka yi appreciating sabanin malamai. Me yasa malam wani ya saba wa malam wani? Menene ma'aunin da ya dogara da shi? Ta ina ya kalli matsalar yasa ya saba? Shekaran jiya wasu uwa sun zo suna magana akan wata matsala ta mace ta aurar da kanta, ta ba da kanta aure, da kuma matsayin malaman ahnaf a cikin matsala. Sai muke tattaunawa, maganar ta kai cewa to ai su dalilin su shi ne akwai wata ka'ida a usulul fiqh da ake ce matarkul istisqa. Mata da dama sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce, "Ya Rasulullahi, mun ba da kanmu a aure mu." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tambaye su ke budurwa ce ko ke bazawara ko ya tambaya ce ke bazawara ce ko budurwa. To su a wajen su ka'idar tarkul istifsal tana cewa tarkul istifsal ma'a qiyam al-ihtimal yaqumu ko yanzilu manzilatal umum fil aqwali wal a'mal. Tunda lam yastafsir, kuma da yiwuwan ta zama budurwa ko bazawara, to yanzilu manzilatal umumi, dan haka hukuncin zai hau kan budurwa da bazawara. Fahimtar su da suka gina akan wata ka'ida, saboda haka iyakan abin da zaka ce musu, ka ce ijtihada fa akhta, ya yi ijtihadi ya yi kuskure, amma ba wani abu sunan shi ijtihada fa asa, ya yi ijtihadi ya saba wa Allah. Ko ne kamar yadda nace, wannan mafi yawan su a mas'alolin furu'a ne, amma suna shiga har mas'alolin usul. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi saɓani a masail da yawa na usul. Ko Nana Aisha ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba, sai na Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya, ya ce ya ga Allah. Masalan usul ne wannan, amma sun yi saɓani a ciki da masail da dama. Don haka a gaskiya almajiran ilimi suna buƙatar su koma wa Qur'ani, su koma wa ilmoma wanda suka sauke ƙa'idojin tattaunawa, ƙa'idojin hiwa, ƙa'idojin mu'amala da nassi a cikin addinin musulunci, domin wato ƙara samun fahimtar juna da ƙara ƙarfafa. Domin a ƙarshe da zan faɗa saboda lokacin sallah, ilimi rahim ne tsakanin ma'abutansa. Idan ka ga an sami ilimi ana gaba, to san rai, san rai, kila neman mukami ne, ko neman matsayi ne, ko neman ɗaukaka, ko neman suna, ko wani abu. Amma ilimi ya kamata ya zama shi kanshi rahim, wato wani abu ne wanda yake sada zumunci ma'abotansa ba tare da lura da bambance-bambancen su na fahimta ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khair.